Suna ƙarƙashin Rum. Rumawa sun haɗa, sun yi rinduna da ɓangare na garuruwa na Laraba daban, suka haɗu domin yaƙar wannan taron wannan yaƙi. An ce wajen wato ainihin soja 200,000 suka haɗa, 200,000. Kaga 200,000, ina za ka haɗa ta da 3,000? To shi ne fa shi Ja'far, bayan an kashe wato ainihin Zaidu, ya karɓi tuta, aka ce aka fyalla hannun shi, ya cafe ta da ɗaya hannun, ya ci gaba. Ana nan shi ma ɗayan suka falle mai shi, ya sa dungulmin ya riƙe. Haka ya ci gaba har dai shi ma kuma suka kashe shi, ya shahada. To daga nan Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, shi ma ba aka kashe shi. To daga nan ne Khalid ibn Walid yana cikin runduna, ya zo ya karɓi tuta, ya zama shine kwamanda. To irin gudunmuwar da ya bayar, tun da ya saba da yaƙi tun lokacin jahiliya, lokacin yana ma bai musulunta ba, ya yi dabara cikin dare, ya sa wato dawaki suka riƙa gudu, suka tada kura. Sai wancan sojojin suka yi zaton ko wata runduna aka turo masu cikin dare ta iso gudunmuwa kenan. Sai suka razana, suka tsorata. Da wannan ne suka tsaya, shi kuma ya ta ƙoƙarin jan baya da sojoji saboda kada a kashe su baki ɗaya. Ya riƙa baya, ya riƙa baya, sannan kuma aka aiko ma Annabi. Sannan kuma dama tun da ana masa wahayi, kamar yana sanin yadda yaƙin ke gudana. Saboda haka da haka ya samu ya jawo sojojin, aka dawo baya, aka samu su kuma suka tsorata, suka ja dai. Daga nan yaƙin aka samu ya tsaya, aka dawo. Wanda in ba ku manta ba, a baya ai an magana akan yaƙin da Usama, Annabi ya naɗa shi gab da wafatinsa, cewa ya tafi inda aka kashe baban shi. Ina aka kashe babansa? A Mu'ta. Kun gane da kyau. Wannan yaƙi ne ake wanda yake sariya ce mai zafin gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu sosai, an kashe masa manya-manyan sahabbai. Yasa har lokacin yana cikin ajali yake cewa a je a tafi wurin don a yaƙe su. Kuma daga baya sai da Umar, Usman, Abubakar ya zartar da wannan. Lokacin shine ma farkon runduna ta yaƙi da ya haɗa bayan ya zama shugaba. Wannan shine dai, sauran za mu kakkaranta su saboda babu lokaci. Na'am.
سرية ذات السلاسل في جمادى الآخرة من السنة الثامنة للهجرة.
Na'am.
سرية أبي قتادة إلى خضرة في شعبان من السنة الثامنة للهجرة. سرية أبي حدرد إلى الغابة في شعبان من السنة الثامنة للهجرة. سرية أبي قتادة إلى إضم في رمضان من السنة الثامنة للهجرة. سرية أسامة بن زيد إلى الحرقات في السنة الثامنة للهجرة. سرية خالد بن الوليد لهدم العزى في رمضان من السنة الثامنة للهجرة.
To, waɗancan dai duk mun ji saraya ne da duk Annabi ya aika domin faɗaɗa musulunci, kiran waɗannan garuruwa, wasu garin ake kira wani a ƙabilar, wani kuma sarkin garin za a shi ne duk suke da irin waɗannan sunayen da muka ji. Kun gane da kyau. To sariyatu shi Khalid ibn al-Walid li hadami al-Uzza fi Ramadan min sanati saminati lil-hijra. A wannan gazuwa, abin nan, sariya da aka aika Khalid ibn al-Walid da hadami al-Uzza a cikin watan Ramadan shekara ta 8 da hijira, an hada shi da mutum wajen 30. Kun gane da kyau. Ita Uzza wani gunki ne, tunda an yi fatuhu Makka, da aka yi fatuhu Makka dai an gumakan da suke cikin Ka'aba dai an kau da su, an rushe su, an kau da su. Saboda haka cikin Makka ba sauran wani gunki. Amma a wajen Makka akwai wasu gumakan. Shi Uzza yana tsakanin Ɗa'ifa ne da Makka. Kuna ganewa? A nan wurin, saboda haka bai kamata a bar wani gunki ba kuma ana zuwa ana yi mai sujuda, ana bauta mai. To shine sai aka naɗa sariya ta musamman bisa jagorancin Khalid Walid, ya je don ya rushe wannan Al-Uzza din. Lata wal Uzza suna cikin manya-manyan abin nan ko wa ta salisatul ukhra, wanda Qur'ani ya yi bayanin su. Wal Uzza, sannan aka aika shi Khalid Ya je ya rushe ta, kuma haka ya je ya rushe ta. Na'am.
سرية عمرو بن العاص لهدم شواع في رمضان من السنة الثامنة للهجرة.
Suwa shi ma sunan gunki ne. A wannan dai shekara ta 8 da hijira, a cikin watan Ramadana, shi ma aka aika shi ya je ya rushe shi, tunda Makka an gama kau da gumaka, bai kamata kuma wasu wurare a bar su da gumaka ba. Na'am.
سرية سعد بن زيد الأشهلي لهدم مناة في رمضان من السنة الثامنة للهجرة. سرية
Shi ma Manata gunki ne wanda yake shi ma wato wanda ainihin mutanen Madina, Ausu da Khazraj da Ghassan, wannan manyan ƙabilun, su kuma gunkin su ne. To an aika Zaidu, shi Sa'ad kai, Sa'ad bin Zaid al-Ashhali, da mutum 20 aka haɗa shi su je su rushe wannan gunki na Manata. Kuna ganewa? Kaga da Uzza da Manata duk aka rushe su, ya zama an tsarkake, an tsabtace gari da wani gunki da ake bauta ma. Barin gunki, wani abu da za a riƙa mai sujuda ko ana, ba daidai ba ne. Yasa za ku ga alhamdulillah Kano yanzu da aka yi ta magana shari'a na yawancin gumakan da aka kakkafa hotuna na mutane, za ka ga yanzu na jin daidai ba su. A wanda yake Ƙato Square ake ce maiwa Malam Ƙato Square, na jin yanzu ba shi ko? Haka can ka tafi a biyu ke wurin yan NYSC ɗin nan, na ma da sun sa hoton, sun sa wani gunki, na jin shi ma an rushe shi. Na jin dai a Kano yanzu in ba ka tafi irin su St. Louis ba, wannan makarantar ta Kiristoci, wannan yana jin za ka ga gunki a ciki, ban san St. Thomas ba. To kaga wannan mu ci gaba ne alhamdulillah a wurinmu, na bai kamata a bar wani abu na gunki a kafe ba a gari ana ganin shi. Na'am, sai ta nawa?
سرية خالد بن الوليد إلى بني جذيمة في شوال من السنة الثامنة للهجرة.
Na akwai sariya ta Khalid ibn Walid da aka sake tura su zuwa Bani Jazima, wata kabila ce, a watan Shawwal na shekara ta 8 da hijira. Na'am.
سرية قيس بن سعد بن عبادة إلى صداء في السنة الثامنة للهجرة.
Na'am, Sa'ad ibn, wato ainihin Qais bin Sa'ad bin Ubada, shi ma aika shi zuwa Suda fi sanati saminati lil hijra. Na'am.
سرية أوطاس في شوال من السنة الثامنة للهجرة.
Al-Autas ita ma kabila ce, ana kiran sariyata da aka aika sariyatu Autas fi Shawwal min sanati saminati lil hijra. Na'am.
سرية الطفيل بن عمرو الدوسي لهدم ذي الكفين في شوال من السنة الثامنة للهجرة.
Na'am.
سرية
Shi ma an tura shi ya je rushe wannan Zilkaffaini, wani gunki ne sunan shi kenan Zilkaffaini, ya je ya ture shi saboda a tsaftace duniya da wasu ababen bauta. Muddin musulunci na da ƙarfi, to abin da ya kamata a yi kenan. In ka ga ana barin wasu wurare ana bauta wani ba Allah ba, to musulunci bai da ƙarfi a wurin. Na'am.
سرية عيينة بن حصن إلى بني تميم في المحرم من السنة التاسعة للهجرة.
Uyainata bin Hisni, Uyaina bin Hisin, shi zuwa gare shi kamar ka ce shugaban kabila ne aka tura zuwa gare shi, wato ainihin sai shi Uyaina ɗin kai bin Hisin shi aka tura ila Bani Tamimin, kabila ce ta Bani Tamim, Muharram min sanati tasi'a. Yanzu an shiga kuma shekara ta 9 kenan da hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
سرية قطبة بن عامر إلى خثعم في صفر من السنة التاسعة للهجرة.
Na'am, an aika Qutba bin Amir ila Khas'am. Khas'am wani yanki ne na ƙasar Yaman. Wasu wurare ne da suke da kima da tun lokacin jahiliya suna da ƙarfi sosai. To a lokacin aka tura shi Qutbatu bin Amir zuwa wannan yankin ya je ya isa da musulunci. Na'am.
سرية الضحاك بن سفيان إلى القرضاء في ربيع الأول من السنة
Qurda, ila al-Qurda ko?
نعم، إلى القرضاء.
Ko Karda aka ce? Wani Qurda aka rubuta. Na'am. To mu je.
لا لا، نعم، في ربيع الأول من السنة التاسعة للهجرة.
Na'am, shekara ta 9 ne da hijira, Akwai sariya ta Al-Dhahhak bin Sufyan wanda aka aika shi zuwa Qurda. Duk wannan yankunan na Yaman ne. Na'am.
سرية علقمة بن مجزر إلى الأحباش بجد
Mujazziri.
إلى سرية علقمة بن مجزر إلى الأحباش بجدة في ربيع
Jidda, Jidda, Jidda ko?
نعم، بجدة في ربيع الآخر من السنة التاسعة للهجرة.
Wato ainihin an aika Alƙama har wa yau binu Mujazzirin ilal Ahbash. Ahbash kuma wani yanki ne na wata kabila a wajen Jidda. A watan Rabiul Akhir aka tura su a wannan shekara ta 9. Na'am.
سرية علي بن أبي طالب لهدم الفلس في ربيع الآخر من السنة التاسعة للهجرة.
Yawa, an aika Ali ibn Abi Talib shi ma zuwa ya je ya rushe Alfuls, wani gunki ne Fuls, a watan Rabiul Akhir min sanati tasi'at hijra. Na'am.
سرية عكاشة بن محصن إلى الجناب في ربيع الآخر من السنة التاسعة للهجرة.
Na'am, Ukasha an aika shi bin Mihsan ila Jabab. Jabab wani yanki ne fi Rabiul Akhir min sanati tasi'at hijra. Na'am.
سرية طلحة بن عبيد الله لحرق بيت السويلم اليهودي في رجب من السنة التاسعة للهجرة.
Na'am, anan wani ba Yahudi ne ana kiran shi wato Sulaimil Yahudi. Aka tura don a je a kona gidansa saboda ya taɓa musulunci, kuma lokacin musulunci na da ƙarfi, duk wanda ya tsokani musulunci ba a bari shi. Ba dai a zauna lafiya da aka yarjejeniya su yi kafircin su, musulmi su yi, amma duk da wani ya tsallako ya taɓa musulunci ba a barin shi. Na'am.
سرية خالد بن الوليد إلى أكيد الملك ملك دومة في رجب من السنة
Jandal ba. Na'am.
في رجب من السنة التاسعة.
An sake aika Khalid bin Walid zuwa Ukaidi. Ukai wani yanki ne na Yaman shi ma, 'yan garuruwa ne a Yaman, da wurin wato wurin sarkin nan da ake kiran shi Domatal Jandal. An aika shi a watan Rajab domin ya je ya kira zuwa musulunci, in yaƙi kuma to musulunci ya riga ya zo. Na'am.
سرية خالد بن الوليد إلى خثعم في السنة التاسعة للهجرة.
Yawa, Khas'am dai wannan yanki ne na Yaman, duk wasu garuruwa ne da suke can. An sake aika Khalid bin Walid nan area don ya isa da musulunci.
سرية أبي سفيان والمغيرة بن شعبة لهدم اللات في رمضان من السنة التاسعة للهجرة.
Yawa, to Abu Sufyan mun san a fatahu Makka ya musulunta ko? Kuma baya shekara ta 8 kenan. To ya taho, aka je da aka yi Tabuka, shekara ta nawa aka yi Tabuka? Ta 9, shekara ta 9. To bayan dawo Tabuka, sai shi tun da shugaba ne da mai daraja tun jahiliya, Abu Sufyan, da shi da Mugira tun Shu'ba, sai Annabi ya turo su. Lokacin girma ma yana da wajen shekara 70 shi su Abu Sufyan, amma dai tun da babba ne ana ganin kimar shi, sai aka turo shi ya zo ya rushe wannan Lata. Dama su ne manyan gumaka, kaga can rushe Uzza, an rushe Manata, sai kuma Lata. To shi aka turo shi. Lata wani gunki ne na mutanen Ɗa'if, wanda su kuma kamar yadda can muka ji Ausu da Khazraj suka riƙe wancan Manata, to su kuma mutanen Ɗa'if wannan ne gunkinsu da suke bauta ma, a mutanen Ɗa'ifa kenan. To saboda haka aka turo shi da shi da Shu'uba. Aka ce da aka zo akwai kasan gumakan da masu masa hidima koyaushe suna nan suna ana shashare su da goggoge su da shafa musu mai da kuma rataya musu gwalagwalai da waye abubuwa dai. To shine Shu'uba aka ce lokacin da ya zo, ita wannan matar sai take cewa ya zai taɓa wannan gunki, kuma suna da ƙudirin su gunkin ka taɓa shi zai maka wani abu. To shine shi Shu'uban sai ya tafi ya faɗi din haka da gangan, sai ta ce shi kenan Lata ya kashe shi, Lata. Sai ya tashi kawai, sannan ya kamra mashi gatari ya faskare shi. Yana akwai gwalagwalai rataye jikin shi da suka cire, na azurfa, na gwal da abubuwa da suka kwashe. Da shi da Abu Sufyan suka kama Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce alhamdulillah, an gama da manyan gumaka wanda ake bauta musu kenan. Kaga can shi Sa'ad ibn Zaidin shi aka aika al-Ashhali ya rushe Manata ko? Shi kuma nan aka aika Abu Sufyan ya rushe wannan. Sai na baya can kuma da muka ji a Uzza, shi kuma shi ma Khalid bin Walid ne ya je rushe shi. To kaga duk an gama da waɗannan gumaka, musulunci ya ƙarfi, wanda haka ake so. Duk isar da musulunci ya ƙarfi ba a barin abubuwa na ɓarna. Kamar yanzu ne unguwa ana ɓarna a wani gida ko waye, to kamata ya jama'a su haɗu a raba wannan wurin da wannan ɓarna. Ba za a ci a lokaci ne kawai abin da ya ga dama ba. Ita ɓarna ana yin ta ku da ba ku yi sai ɓarnar ta shafe ku, don fushin Allah in ya zo har da ku za a haɗa. Sai na 68.
سرية خالد بن سعيد بن العاص إلى اليمن في السنة التاسعة للهجرة.
Na'am.
سرية خالد بن الوليد إلى بني عبد المدان بنجران في ربيع الأول من السنة العاشرة للهجرة.
Na'am.
سرية إلى رعية السحيمي في السنة العاشرة للهجرة. سرية علي بن أبي طالب إلى اليمن في رمضان من السنة العاشرة للهجرة. سرية جرير بن عبد الله البجلي لهدم ذي الخلصة في رمضان من السنة العاشرة للهجرة.
Na'am, sariyatu Jarir ko bin Abdullahi al-Bajali da hadami dhil khalasati fi Ramadan min as-sanati ashirati lil-hijra. Shi Jarir bin Abdullahi al-Bajali daga kabilar Bujaila yake. Bujaila kabila ce a Yaman, cikin manya-manyan kabilu na Yaman. To ya zo ya musulunta, ya mutum mai kirki ne, annabi na yaban shi. To kuma a garin su can akwai gunki da ake bauta ma ita wannan kabila ta Bujaila, kabila su kenan. Shine Zil Khalasati sunan gunkin kenan. Manzo sallallahu sai ga tun da gashi shi Jarir dan gari ne, ya kamata shi ya kamata ya wuce a rushe shi. Domin kullum idan ka zama Allah ya shirye ka, to zama kai ne sababin kuma gyara garin ku. To sai annabi ya aika shi da rinduna da mahaya wajen su 10, su 150, ya haɗa su je wannan gari na wato ainihin Bujaila a Yaman yake, wanda suke da wannan gunki da suke bauta ma, cewa a je a rushe shi. To shi ma da ya je haka aka yi ta nuna cewa ga ya zai taɓa wannan gunki ya waye. Ƙarshe dai ya nuna masu wannan gunki ba abin nan ba ne, ya rushe shi. To annabi ya yaba mashi abin da ya yi, ya zama kuma daga nan duk garuruwan da ke ɓangaren duk ma su 'yan ƙabila tasu kuma sai zama sababin musuluntarsu. Dan da gani suke kamar gunkin an taɓa shi, wanda ya taɓa shi mutuwa zai. To sai gashi ya rushe shi kuma ba abin da ya same shi. Daga nan ya zama sababin ma wanda ba su musuluntan ba, da Allah ya sa suka karɓi musulunci. Shine Jarir bin Abdullahi al-Bajali, za ku riƙa jin shi cikin hadisai ko? Na'am, sai sariya ta ƙarshe.
سرية أسامة بن زيد.
Sariyatu Zaidi ne ko? Wacce ce muka gama ne? Ba ta Jarir muka yi ba? Ta 72 ko?
Ta 73 na karanta.
A ba.
72 muka.
Yawwa, to sai sariyatuwa.
Usama.
Sai tawa kuma?
Wanda da yau.
Ni a wuri na sariyatu Zaid bin Harisa ila al-Balqa.
Nan kuma Usama bin Zaid bin Haritha ila al-Balqa.
To.
Usama ne ya cire.
To, aka sa Zaidu ko bi Sham ko bi safarin min sanati al-hadiyata ashara il hijra. Ta yi duk gaba ɗaya aka tura su da Usama, amma dai Zaidu ai lokacin shekara ta hadiyata ashar ai ba zai kuskure ne wannan.
Ba ita ce wadda shi ya rasu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya wafati.
Yawa, ya aka tura shi ba yadda ba a riga an maje ba. Sannan banda haka ma ai shekara ta nan hadiyata ashara ce, hadiyata ashara zai da yayi shahada ko. Saboda haka wannan kuskure ne na masu wannan rubutun. Kaga wannan ɗaba kenan, sariyatun Usamatu kenan zai zama, sai ya zama Usamatu bin Zaid daidai nan zai zama bin Zaid. Wannan su ne Alaikum salam rahmatullah. Su ne idan muka duba yaƙe-yaƙe da annabi 27, saraya kuma 73, 100 kenan a cikin shekara 10. An shiga ta 11 Allah ya karɓi ransa. Wannan zai nuna maku hidimar da manzo da sahabbansa ma musulunci da musulmi da abin da za su iya yi duka na yaɗa musulunci da rushe kafirci. Abin da yake nan, ba inda annabi ya zauna ya huta, ba inda ya zauna ya shantake. Ya za a yi musulunci ya faɗaɗa, ya za a yi je, ya za a rushe kafirci da kafirai da gumaka. Abin da annabi ya ce kenan da sahabbansa har suka koma ga mahalicci. Wanda wani duk mai son tsira da samun kuɓuta da aljanna, wannan ne zai zama aikinka. Duk abin da kake ya zama kana yi ne don kai ma musulunci gata. In kai injiniya ne, kana yi ne wannan sana'a don ka taimaka ma addini. Kai dokta ne, medical doctor ne, lauya, ko menene ne, ya zama musuluncin kake so ka taimaka ma. Ba wai kawai a raba duniya da lahira ba, ka ce kai duniya kake nema, babu ruwanka da lahira. Wannan duka abin da yau da aka zo aka yi abin da ake cewa ghazwul fikiri, aka wanke kwakwalen mutane ya suke raba addini da musulunci. Duk wannan gashi mun ji a baya, an tura wanda suke 'yan kasuwa, an tura masu mulki, an tura masu matsayi. Ba wanda aka ce a'a wani shi ya miƙe kawai. Yadda mu yau ake, ɗan kasuwa ba ruwan shi da addini, eh, mai mulki ma ba ruwan shi. Mulki to addini na malamai ne. A su ma malaman yau an sami malamai 'yan duniya wanda ba ruwan su kawai. Ka zama social ustaz, ba ruwanka da kowa, kada ka zama kana takura ma mutane, kai ba ruwanka kawai, kowa abin da ya ga dama. Malintar ana so ita ma a zamanantar da ita. To sai mu hattara yan uwa, aljanna ba tsada gare ta, kuma aljanna ba ta rago ba ce. Allah ka azurta mu da ita. Sai umara uku, karanta da ƙarfi.
أمراؤه صلى الله عليه وسلم.
Karanto su gaba ɗaya mu ji su.
عتاب بن أسيد رضي الله عنه على مكة والحج سنة 8 للهجرة. أبو بكر.
Bambancin umara da wanda ake aika su da saraya ko sariya ta yaƙi, shi wannan naɗa shi ake zama amir na kaza na jagoranci, zai musulmin ake ma jagoranci. Nan duk magana ne na shugabanni. Ga musulmi sun kafa a wuri, a sa wani shugaba ko wani aiki da za a turawa ne jiyo. To shine nan za mu yi magana nan, ba magana hare-hare ba ne. Mun gane da kyau? Eh, magana ce ta shugabanci. Musulmi ba sa zama ba shugaba. Ko mutum biyu ne suke tafiya, to lallai a naɗa ɗaya zama shugaba, ko kuma uku zama suna da shugaba, ba kara zube ake ba. To shine za mu ji. Na'am.
أبو بكر الصديق رضي الله عنه على الحج سنة 9 للهجرة. علي بن أبي طالب رضي الله عنه على الأخماس باليمن.
To waɗannan na farko Attab bin Usaidin shine farkon amiri da annabi ya naɗa ala Makkata wal hajji sanata 8 lil hijra, shekara ta 8 da hijira. Ba shekara ne aka yi wata Makka ba. Makka ta zama gari na musulmi, to bai kamata a batta babu amir ba, ba gwamna. Shine annabi ya naɗa shi Attab bin Usaidin. Attab bin Usaidin mutumin kirki ne wanda bayan musuluntarsa annabi ya kamata ya naɗa shi zama shine wato ainihin amir na farko a Makka bayan buɗe garin Makka. Wato ainihin sahabi ne wanda yake wato ainihin mai kima a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce mashi ainihin Attab bin Usaidin, wanda annabi ya mashi bishara da aljanna. Amma ya bishara shi ma dan aljanna ne. Yasa in an ce maka asharatu mubashsharuna bil janna, ba ana nufin su kenan ba. Adadin bai da mafhum. A ce 10 nan da aka ce, ai wurare da yawa wurare amma annabi ya mutum ya masu bishara da aljanna ko? To yana cikin wanda annabi ya musu bishara da aljanna. Ya riƙe musulunci sosai bayan an buɗe Makka, sannan annabi ya naɗa shi ya ce ya je ya riƙe Makka da jin tsoron Allah. Mutanen Makka mutane ne 'yan kasuwa su tuni dama. To ya ce lallai ya masu gargaɗi akan su nisanci kasuwanci na haram, kasuwanci ciniki kan ciniki, Irin ciniki da riba waye, duk waɗannan abubuwa, ka sai da abin da bai zo hannunka ba, duk ya ce ka hana su. To haka ko ya tsaya ya kula da waɗannan abubuwa a matsayin shi na amir, gwamna kenan, kuma da kula da aikin hajji wannan shekara ɗin. Na'am. Sai Abubakar Siddiq, shi aka sa alal hajji sanata 9 lil hijra. Shi annabi ya naɗa amirul hajji shekara ta 9 da hijira, wanda da ta dawo ne annabi ya je hajjin sa na ban kwana. Sai Ali ibn Abi Talib, annabi ya aika shi alal akhmas bil Yaman. Akhmas jam'i ne na khumusi. Mun san aka sami ganima, wato ana cewa wato ainihin khumusuhu lillahi ko walin rasul. To da ya je, Ali ibn Abi Talib kafin ya je an aika Khalid bin Walid zuwa can domin buɗaɗa musulunci da karɓar abubuwa, tun da Yaman gari ne mai arziki, tunda tana gaɓar teku, ita ma suna da abubuwa da yawa a wannan zamanin. To an sami ganima mai yawa. To sai annabi ya ce mashi shi Aliyu ya tafi can Yaman don ya karɓo humusi. Da ya je sai ya raba wannan dukiyar kashi biyar. Ya ɗau ɗaya ta zama lillahi walin rasul, sannan sai a saura kai saura da ya raba biyar, kashi ɗaya shine humusi. To kashi huɗu sai aka ba da ita kuma ga sojoji da waye wanda dai da suke abin nan, haka dama ake. To kashi ɗayan shine ake raba shi, shi kuma biyar lillahi wal rasul zil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. To da ya raba shine aka ce a lokacin sai akwai kuyanga a cikin abin da ta faɗo cikin wato na lillahi wal rasul, kuma shine wakilin manzo. To sai ya wannan kuyanga ya sa ta ɗaka, mana ya fito suka ga yana wankan janaba. Sai Khalid Walid ya ji kamar bai ji daɗi ba. Akwai, ina jin Abu Burda ne cikin sahabbai, shi ma yaya an aiko shi har zai amfani da wannan kaya? Ma'ana nan kuyanga ya kamata ya kama manzo, sannan an ba shi rabon shi. Suka dai ji ba daɗi. Shi Abu Burda ya zo ya gaya manzo, annabi ya shiru kamar bai ji ba, ya sake har sau uku. Sannan ya ce ai shi Aliyu yana da haƙƙi ya ɗau fiye da haka ma. Saboda haka shine aka yi wannan. To almuhim dai har shekara ta kewayo, shekara ta 10, ta 9 kenan ko? A shekara ta 10 shine annabi ya taho daga Makka, ya taho daga Madina, ya taho Makka aikin hajjin shi na bankwana. Shi kuma Aliyu daga Yaman ya taho, suka haɗu, ya taho da raƙuma wanda suke aka samu kuma za a yi hadaya da su. Dama annabi ya ce taho da su, wanda ba ku manta ba, annabi ya hadaya da raƙumi nawa? Raƙumi 100. To Aliyu ne ya taho da su daga Yaman, shi ma kuma ya yi miƙatin shi, ya ɗauko niyyar shi ta haji daga can ta ainihin wanda muke karatu kwanan kun san mun bi wannan kan hadisai ɗin. Wadai almuhim ya zo da su, aka yi da su, aka yi hadiya raƙumi 100, annabi ya soke 60 da nawa? Da uku ko? Ya ban ma Aliyu, ya ce karasa sauran, sannan kuma ya tsaya a raba naman ga mabukata, sannan kuma a biya shi masu harkar fawa ɗin cewa daga ajihunsu za a biya su. To duk dai a sannan wannan abubuwan suka faru, yasa nan kawai aka can aika shi ya zama amir, shugaba kenan wajen kula da wannan. To mu je na huɗu.
نعم. باذان بن ساسان رضي الله عنه على اليمن.
Shi ma amir an aika shi wannan alal Yaman, Bazan bin Sasan. Sunaye ne za ku ji na mutanen Yaman ɗin na irin waɗannan sunayen, Bazan, Sasan, haka za ka yi ta jin sunayen. Na'am, sai wa?
شهر بن باذان رضي الله عنه على صنعاء وأعمالها بعد موت أبيه.
Ba da Nan ba da maktal abihi ko?
موت أبيه.
Kuna iya tuna Shahar ɗin nan baya can karatun Shaharu? Ba wanda ya tuna wani abu? Ai mun karanto a baya ko? Lokacin da aka sami shi Al'aswadul Anas ya da'awar annabta, ba shi ne ya kashe shi ba Ya kuma kama matar shi ta zama matar shi da ƙarfin tsiya. To shi Annabi ya naɗa shi ya zama mai kula da wannan yanki na Sana'a. Sana'a ita ce hedikwata ta Yaman har yanzu ma ko. To lokacin ya bayan an kashe baban shi aka naɗa shi, shi ma kuma da shi wannan Al-Aswad Al-Ansi ya zo ya ta da'awar annabta, shi ma ya kashe shi, Shahar bin Bazan. Ina jin kun manta kenan. To mu je.
خالد بن سعيد بن العاص رضي الله عنه على صنعاء وأعمالها بعد مقتل شهر.
Yawa, yawanci a wato umara da Annabi ya naɗa lokacin zuwa Yaman ne, so da Yaman ta riga sun musulunta, tana ƙarƙashin daula ta musulmi. Amma irin su ka ɗauka sauran wurare duk sai bayan wafatin Annabi aka same su. In ka ɗauka can su Iraki da kuma irin su Siriya can Sham kenan, ba su babu musulunci da ƙarfi da yadda Annabi zai iya naɗa umara. Amma Yaman ce duk wannan umara ɗin zaka ga suna daudala ne a cikin Yaman da yankin ta gaba ke. Na mu je. Alaikum salam.
Afwan, lokacin kuma ko da ke layin kaɗan.
Layi za ka yi koko? To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Dala ga lambobi can, duk wanda ya ga lambarsa na fito break yanzu nan sai ya gamu. Sannan kuma akwai wani ɗan canji da aka bari aka saune gani. So Allah shi ma mu sani ko na biskit ɗin wanne in an ta fito break sai ya ga wani nasa ne sai mu gani insha Allah. Assalamu alaikum.
To sai na gaba, karanta mu.
زياد بن لبيد.
Akwai wancan Khalid ibn Sa'id ko bin al-As, an aika ya zuwa Sana'a. Sana'a dai ita ce yanki ne na can, shi ma sai aka ce mai wa amaliha ba da maktali Shahar. Kaga Shahar ba shi ba ne na farko, bayan an kashe Shahar shi aka sake turawa. Na'am, sai Zaidu.
زياد بن لبيد الأنصاري.
Ziyad bin Labid al-Ansari ala Hadramaut. Hadramaut ita kuma yanki ne na Yaman ɗin, amma yana gabancinta, gabas da Yaman ɗin, kun gane? Shine zaka ya ce Sana'a ila Hadramaut, duk a yanki ne na Yaman ɗin, kun gane? Na'am.
أبو موسى الأشعري رضي الله عنه على زبيد وعدن وزمع والساحل.
Tsakanin ita Hadaramau zuwa Sana'a wato kilomita 700 ne da 94 tsakanin su kenan. Kamar ka ce daga wajen su ina ne, daga nan zuwa Lagos ko zuwa Abuja a zuwa Maiduguri, eh? Irin su Maiduguri zai kai 700 na abu. Wallahi halin dai da nisa tsakani. Ha? To wai ai daga Nasara zuwa ina? Kilomita 700 ba ke magana. Ai ko daga nan zuwa Abuja 400 ne da wani abu. Ai yana da yawa tafiyar. To mu je sai Abu Musa al-Ash'ari.
نعم، أبو موسى الأشعري رضي الله عنه على زبيد وعدن وزمع والساحل.
Wasahi, duk wannan yankuna ne a Yaman suke, kun gane da kyau, suna gabacin Yaman, wato suna yanki na Yaman din. Eh, na'am.
معاذ بن جبل رضي الله عنه على الجند.
An aika shi Mu'az zuwa Janad. Janad din ita ma dai a yanki na Yaman, kilomita wato ainihin 20 ne daga ainihin Sahil, waccan Sahil da aka faɗi da ita Janad ɗin, duk yanki ne na Yaman. Na'am.
أبو سفيان بن حرب رضي الله عنه على نجران.
Yawa, Abu Sufyan an aika shi zuwa amir, ya zama amina Najaran. Najaran yanki ne na can ita Saudiya, yanki ne da akwai Kiristoci, saboda tana alaƙa da inda Kiristoci suke, su ma suka zama Kiristoci. Na.
يزيد بن أبي سفيان رضي الله عنهما على تيماء.
Ala Tema aka aika shi, muje.
المهاجر بن أبي أمية المخزومي رضي الله عنه على كندة والصدف. نعم.
To su ma dukka dai da Kinda ɗin nan da Sadafi duk yanki ne na Yaman. Ƙaba'il ma sun suna ne na ƙabilu, ƙabilu ne. An aika shi zuwa nan ƙabila ta Kinda da Sidifi wanda suke a Yaman ɗin. Na'am.
عمرو بن العاص رضي الله عنه على عمان.
Shi kuma Amr bin al-As an aika shi ya zama amir, gwamna kenan a Oman.
Oman, har yau Oman ake kiranta ko? Ita ce Jordan kenan da Turanci. Na'am.
عمرو بن أم مكتوم رضي الله عنه على المدينة إذا سافر.
To, wanda ake naɗa ya zama mai riƙe Madina in Annabi ya tafiya shine Amr bin Ummu Maktum. Sunan shi an sa an cewa ana mace mai Amr bin Ummu Maktum, ana ce mai Abdullahi bin Ummu Maktum. Duka sunayen guda biyu na shi ana kiran shi. Wasu sun ce mutanen wato Iraki ne suke kiran shi da Amr bin Ummu Maktum, mutanen Madina kuma suke kiran shi Abdullahi bin Ummu Maktum. Shine dai Annabi makaho ne, kun san baya gani, shi Annabi yake bari ya riƙe Madina in ya fita zuwa yaƙi ko aikin hajji. Na 15.
العلاء بن الحضرمي رضي الله عنه على البحرين.
Na'am, al-Bahrain, Bahrain har yau haka ake kiranta al-Bahrain. To an sa Al'ala bin al-Hadrami ya zama gwamna a can. Sai na 16 na ƙarshe ko?
أبان بن سعيد الأموي رضي الله عنه على البحرين سنة
Aban bin Sa'id al-Umawi. Shi aka sa al-Bahrain ba?
بعد عزل العلاء.
Yawa, bayan an cire shi Ala daga gwamnan kuma sai aka naɗa shi Aban bin Sa'id al-Umawi. Muna ga nan ne dama ƙarshen inda za mu yi ko? To, kamar da na sha gaya muku, karatun nan tattasawa ake, ku za ku je, ba mu da lokacin da za mu bi mu karanta shi dalla-dalla, amma ku koma cikin littattafai na nan, komai za ku je insha Allah. Akwai tambaya? Na alaikum salam.
Malam, kamar yadda ka yi magana cewa wanda aka aika sako ba a kashe shi. Wannan ya yi daidai da kamar yadda suke cewa kamar ɗan jarida ke.
To, ai ban san ai ɗan jarida sako yake yana ne, wakili na gwamnati ana aika shi ko ambassador da ake aika yanzu, wacce ƙasa ba da ambassador ba, an aika da ambassador zuwa ƙasa shine yayi jakada kenan. To ba za a kashe shi ba. In kuwa aka kashe shi to an saba, tunda ai a duk ƙasar da aka aika ambassador kamar an yadda da zaman yarjejeniya na zaman lafiya da ƙasar da ƙasar ko ya sama, in ba a yadda ba, ba a aika ambassador, ko kuma inda matsala ake janye shi. To shine ba bai dace ba wanda aka aika su kashe ko kuma ku kashe nasu. Eh, na'am. Na'am.
Ƙarƙashin wannan umara ɗin ne na farko Wannan akabu ne na sai ba na ga an ce alamar kata sannan kuma hajji.
Al'umara.
Samu da wawun ya nuna matsayin biyu kenan ya zama.
Eh, tunda ai hajji kaga tunda ai Makka ta zama gari na musulmi, kuma abin nan kaga shekarar za a fara aikin hajji, to shi aka sa ya zama gwamna a Makka, kuma an hajji ta zo shi zai jagoranci. Inda farko ne yanzu kaga hajji ma sannan ai sai dai a lallaba a yi ta, tunda daga buɗe garin kuma abubuwan sai da hankali, amma dai shi aka sa. Ai an buga aka ce ko?